An ja kunne tare da gargaɗin 'yan Najeriya akan wasan da Najeriya za ta gudanar da ƙasar Afirka ta Kudu, kan batun nuna farin ciki da murna idan har Najeriya ta samu doke ƙasar Afirka ta Kudu a wasan da za a fafata, wanda za a gudanar da shi a ranar wannan Laraba mai zuwa, cikin jerin wasannin ƙasashen nahiyar Afirka da ake ci gaba da gudanarwa, AFCON kenan. Ofishin jakadancin Najeriya ya gargaɗi al'ummar Najeriya mazauna Afirka ta Kudu kan cewar su yi hattara kuma su kula da irin yadda za su gudanar da murna idan Najeriya ta samu nasara, kar su sake su gudanar da murnar da ta wuce gona da iri. Kazalika su sanya ido kuma su san inda za su je su kalli wannan wasa da za a gudanar. Su guje wa shiga cunkoson al'umma wajen kallon wannan wasa a ƙasar ta Afirka ta Kudu kenan. Ta cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin Najeriya ya fitar a wannan rana ta Talata, 6 ga watan 2 na shekarar 2024, ya ƙara da ba da shawara ga al'ummar Najeriya mazauna ƙasar ta Afirka ta Kudu kan cewar lalle su kiyaye kuma su san irin martanin da za su mayar bayan kammala wannan wasa, ko da wasu maganganu sun biyo baya a tsakaninsu da al'umma. Kazalika idan abin ya yi tsamari, su ɗauki ƙafa domin shigar da ƙorafi a inda ya dace bayan wannan wasa kenan. Sanarwar tana mai daɗa jaddada jan kunnen al'ummar Najeriya mazauna ƙasar ta Afirka ta Kudu ta kan cewar su kiyaye musu a tsakaninsu bayan gudanar da wannan wasa. Duka dai wannan shawarwari da jan kunne ga al'ummar Najeriya mazauna ƙasar ta Afirka ta Kudu ya zo ne domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin al'umma. Na cewar kada su ɗauki wani abu makamancin irin wannan idan Najeriya ta samu nasara a wasan da za su buga da ƙasar ta Afirka ta Kudu a cikin jerin wasan ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka da ake ci gaba da fafatawa. Inda yanzu haka wasu ke ganin wannan matakai da kuma jan kunne daga ofishin jakadancin Najeriya yayi baya rasa nasaba da irin tsare-tsare da kuma dokoki na ƙasar ta Afirka ta Kudu, wanda kuma 'yan Najeriya garin murna ka iya kaiwa ga karya waɗancan dokoki wanda za a ɗauki mataki a kansu. Su mutukar aka kama mutum da aikata ɗaya daga cikin waɗancan laifuka. Da za ku iya tunawa dai, a makon da muka yi bankwana da shi ranar Juma'ar da ta gabata, Najeriya ta doke ƙasar Angola da ci 1-0 a cikin jerin wasan ƙasashen nahiyar Afirka da ake gudanarwa, wanda hakan ya baiwa Najeriya damar taka matakin wasan dab da na ƙarshe a cikin jerin wasannin. Sai dai ko ku me kuke ganin ya kawo wannan shawarwari da jan kunne? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mitata.